Majalisar Ƙoli ta Shari'a a Najeriya, wato Supreme Council for Sharia in Nigeria, ta bayyana cewa al'ummar musulmai a ƙasar nan ba za su amince da dukkanin wani zaɓen hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta gudanar ƙarƙashin jagorancin shugabanta Farfesa Joash Amupitan ba. Majalisar ta bayyana wannan matsayin ne a ranar Laraba yayin taron ta na shekara-shekara da kuma lacca gab da watan Ramadan, wanda aka gudanar a birnin tarayya Abuja. A jawabin da shugabannin majalisar suka yi, sun nuna rashin amincewa da shugabancin Farfesa Amupitan, suna mai cewa ba su da cikakken ƙwarin gwiwa akan adalcinsa wajen tafiyar da harkokin zaɓe a tsakanin mabiya addinai daban-daban a Najeriya. Majalisar ta kuma kira ga mahukunta da su ɗauki matakin gaggawa na sauke shugaban INEC, domin a cewar ta hakan ne kaɗai zai dawo da amincewa da tsarin zaɓen ƙasar nan, musamman a idanun al'ummar musulmai. Sai dai kawo yanzu hukumar INEC ba ta fitar da wata sanarwa kai tsaye dangane da wannan kiran ba. Masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin wannan matakin na Majalisar Ƙoli ta Shari'a na iya ƙara zafafa muhawara kan batun gaskiya da adalci a zaɓukan da ke tafe, musamman yayin da ƙasar ke ƙara kusantuwa manyan zaɓuka na gaba. Rahotanni na nuna cewa batun sahihancin zaɓe da amincewar jama'a na daga cikin manyan ƙalubale da ke fuskantar demokradiyyar Najeriya a halin yanzu. Ƙarshen rahoton kenan. Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.